Juya kira saya sai ke mini tsalle.
Gaban ka zan taka.
Ba ne ba kwata ki masa gwalele.
Ka daina yin shakka.
Dan goge gwamin jiki na zan riƙe kyalle.
Ka ja ni zan bi ka.
Ƙauna ke zama ni ba na san sa da talle.
Kawai mu je.
Fasihi kuma haziƙin mawaƙi Garzali Miko da kuma fasihi kuma haziƙin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wane ya fi iya waƙa wato tsakanin wayannan fasahan mawaƙa? Muna so in dai har ka shigo wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV, muna so ka tsaya ga kallo wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, wato domin ka tantance mana wanda ya fi iya waƙa wato tsakanin Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Duk da ne na tabbata ya cewa dukkanin fasahan mawaƙan suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun burge masoyansu kuma su saka musu waƙoƙi masu zafi wanda ya lalle in dai har masoyansu suka ji za su yaba da su sosai da sosai. Na tabbata ya cewa dukkanin nasu sun iya waƙa, amma dolen dole za a samu guda ɗaya wanda ya fi ɗaya iya waƙa. Saboda haka a cikin wannan bidiyo sannan kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna so wato ku tantance mana sannan kuma ku yi mana comment da sunan wato wannan ɗayan wanda ya fi iya waƙa tsakanin Garzali Miko da kuma Sani Ahmad Ɗan Baiwa. Na tabbata ya cewa dukkanin wayannan fasahan mawaƙa suna buga waƙoƙin ne da suka shafi soyayya, sannan kuma kowanne daga cikin wayannan fasahan mawaƙa wani lokacin sukan saki wato album. Amma dai na tabbata a wannan shekara kaf cikin mawaƙan wato babu wanda ya saki album. Garzali Miko dai bai saki album ba a wannan shekara ta 2022, sannan shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa bai saki album ba a wannan shekara ta alif wato 2022. Sai dai kuma ba mu san timing ɗin da mawaƙan suke ba yanzu haka. Za su saki ne ko kuma ba za su saki ba, wannan ne ba mu sani ba. Duk da dai idan kuka duba za ku ga cewa wato shekaran kusan ta zo ƙarshe, amma dai na tabbata da cewa ko da ba su saki a wannan shekara ba, to insha Allah a shekara mai zuwa wayannan mawaƙa wato za su saki album. Idan kuka duba za ku ga cewa a cikin manyan mawaƙa a wannan shekara wato mawaƙa guda biyu ne kaɗai suka saki wato sabuwar album. Amma ina tabbacin cewa insha Allah wato a shekara mai zuwa kusan mawaƙa da yawa za su saki album ɗinsu, duba da ganin cewa kawai a wannan shekara iya mawaƙa biyu ne suka saki album, wato sauran ba su saki album ba. Shi yasa nake da tabbacin cewa a shekara mai zuwa kusan gaba ɗayansu za su saki album ɗinsu a wannan shekara wato ta 2023, wato shekara mai zuwa kenan. In dai har ka kasance wato masoyin fasin mawaƙi Garzali ko kuma ka kasance masoyin fasin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa, muna roƙonka da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV, muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka dama domin ɗaura sabon aiki ake sanar da kai. Idan kuma ka riga kai, muna so ka danna mana alamar nan ta like, domin ita ma tana ƙara bamu gudunmawa sosai da sosai. Na tabbata ya cewa za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da masu sauran wayan da muke ɗaura baki da zuwa group ɗin da kake da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV, domin a nan ne za ku ci gaba da samun update game da sababbin waƙoƙin da fasihin mawaƙi wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Garzali Miko suke saki a kodayaushe. Insha Allah da zarar sun saki sabuwar waƙa, mu kuma za mu yi ƙoƙari don mu ga cewa mun sanar da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV. Ku kawai ku manta ku danna alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode sosai da sosai.